Ali ne mana.
Ah. Au.
Ya tsaya a hanya, Alin kuma yana neman hanya. Shi ne ya kaɗe shi kawai, ni ma dai da na ga haka na kaɗe babansu.
Oh, haka kuka yi? Shi ya kada babanka, kai ka kada babansa ko? Kaga.
Yanzu sai an yi ta keke da keke.
Kai na goyi Kai na goyi bayan ka fa, ka tada hankali akan wayannan ta dawo.
Ai ƙaramin shege.
Ta da hankali akan
Kai gwanda abin ka, ai sai an yi ɗan ƙaramin bala'i a garin nan wallahi.
Wallahi ko kisa za a yi ko kashe-kashe za a yi, wallahi ka tada hankali wayannan ta.
Layin na kurkulo nan bayana sai ya amsa. Na kurba bayana sai ya amsa.
Sannu malam. In kawo maka abinci to ka ci.
A'a, abinci ba zai shiga ba yanzu. Ko zan ci abinci ba yanzu ba.
Sannu, ka bugu da yawa wallahi malam.
Kai, Allah ka wanda zan ci uwar sai. Allah ko ni ko ma waye.
Kai ƙaramin shege. Ana gaya ma kai ƙaramin ɗan iska ne. Na fi ka iskanci.
Ƙaramin shegu dai.
Ƙaramin shege a jawo. Ina ka je kai rashin kunyar? Ƙaramin shege, dama na gaya ma ai. Za ka gama nikan ka kawo garin.
Ƙaramin shegu dai.
Ba na gaya ma na fi ka iskanci ba?
Ka fi wani
Kai ƙaramin shege ne. Sai ka gama nikan a jawo kawai.
A ba a jawo na dai. Kai ka isa ka ce min a jawo?
Au, ka ɗauka wai wayar da ka wai wayar nan zaka ci ta ne a banza?
Mu wanda ma suke rashin kunyan ɗau uwarsu sai dai su ga mu su ƙyale mu ko waye ya kai ka sani.
Kai ɗin banza.
Allah tafa ka sani, yirji ka sani, mai mujiya ka sani, ba inda ban zaga ba kafan nan.
A yanzu ka gama, daman na gaya ma ni ba sa'an ka ba ne, ƙaramin shege ne kai.
Ƙarya ne wallahi.
Yawwa, an gaya ma da zaka ci wayan nan ka zauna lafiya ne?
A.
Eh?
Zancen kake.
To a yanzu ga ta ta dawo ko? A daman shi sa an zo in kaɗa ma wonin. Duk abin fa da kake mun fa ƙyale ka nake fa.
Wa za ka yi wani? Ni za ka yi wani?
Kai nake Ƙaramin shege.
A ba ƙarya ne wallahi. Ƙaramin shegu dai wallahi.
Kai.
Kai.
Kai ya cewa?
Kai ya ne wai?
Eh, kai ya cewa?
Kai. Kai.
Daman na gaya ma.
Kai.
Na gaya ma kawai ƙyale ka nake.
Kai. Wa kake kyalewa?
Kai.
Wa kake kyalewa? Kai ka isa ka ce za ka ƙyale ni? Kai ka isa ka ce za ka ƙyale ni? Kai ka san fa daga kai ƙarya ne ka zo.
Gani.
A ƙarya ne.
Tara tuzuru ne sai ido gani.
Ƙaramin mara kunya ne kai fa.
Kai.
Allah kai ka sani, ka san wanda ka san irin wanda kake yi wa fa. Allah kai wannan gayan ya isa ya ce zai mu kai A area ta ma ya isa ya ce zai mu rashin kunya.
Kai shi mana.
Ban tuna man su danye ba.
Sake shi.
In bai sake ni ba, in na sake shi Allah ya tsina.
Wato ana gaya muku ba
Ya isa.
Kai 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 ma ka isa.
Ba wanda.
Ba ka ga abin da ka ja mahaifinka? Gashi nan bai ci kasuwa ba. Rumfa ta faɗo masa. Anya Ali za ka gama duniya lafiya kuwa?
Ali, Ali, wallahi tallahi ina dab dan sallama wa duniya kai. Na fita daga cikin al'amuran ka gabaki ɗaya. In bar ka gaje can ka sha sha'aninka. Ba ni ba kai, ba kai ba ni. Duniya ta san yadda za ta yi kai. Ai duniya ta fi bagaruwa jima.
Ya haƙuri dan Allah, Allah da ba zan sake. Ya haƙuri ya fi Allah da ba zan sake.
Ai dama kullum haka kake faɗa. Ka riƙa cewa mu yi haƙuri. Amma kai haƙurin sai ka sa ƙafa ka shure shi. Baka san da wannan ba. Ali, to bari in gaya maka. Yanda mahaifinka ya buɗe baki ya ce zai sallama ka, ni ma zan buɗe baki in ce zan sallama ka Ali. Ali, wai ni ne ka ɗauke mu ne a rayuwarka?
Kash, rabu da shi.
Sa'o'in mu ka ɗauke mu? Sa'o'in ka ne mu? Eh, abokan wasan ka ne mu? Amma haka kawai Ali, kai dai ko menene a rayuwarka ta duniya ba za ka nutsu ba, ba za ka yi hankali da shi ba.
Ali, Ali, sunanka na mutanen kirki, na mutanen ƙwarai, na muminai, amma kai matsiyaci ne kai. Zuciyarka bata more da gangan jiki ba. Kamanninka na muminai, sunanka na muminai, amma zuciyarka ta matsiyata. Zuciyarka ta yan iska. To sai musallama ka, ka je can ka shiga duniya, duniya ta fi bugaruwa jima. Duniya ta fi rani aski. Za ta yi maganin ka. Za ta yi maganin ka.
Bana ka daina faɗan wannan magana.
Kuka sallama wa duniya ni ban san ina zan je da shi ba. Ku yafe min, Allah da ba zan sake ba cikin zuciya. Allah da ba zan sake.
Ali kenan. Yo ƙarya irin taka da iya shege irin naka wanda dai ban sani ba. Ka faɗi magana. Mutumin ma da yau uwarsa ƙarya, yau ubansa ƙarya, waye ba zai wa ƙarya ba Ali? Sau nawa kana faɗar magana a nan ga ni ga mahaifiyarka tana da in an jima ka canja ta. Sau nawa? Amma dai Allah ya shirya, Allah ya shirya.
Amin.
Dama ba farkon ba ƙarshen.
A'a malam, kan mai baki babu komai, Allah ya shirya.
A'a, idan a ƙarshe Allah ya shirye shi sai ya zama mutumin arziki. Ai ba farkon ba ƙarshen.
A'a malam, kan mai baki.
Idan a ƙarshe Allah ya shirye shi shikenan.
Idan muka mai baki sai fa haka lalacewa malam.
Ka ji dai kiran sallah da kunnen ka. Tashi je ka. Maza yi sallah, ka je kai sallah a masallaci. Idan an idar da sallah,
Kuma ka cire wannan hula hana sallah ɗin nan da ka saka ta.
ka gaishe min da liman ɗin.
Oh.
Au, dama kai kake sallama da ni? Wani tsautsayin ne ya sa ka tako kafarka ka zo ƙofar gidanmu? To wallahi tallahi bari ka ji in gaya maka, daga nan babu inda zaka je sai police station.
Lalle. Dama wani rikici na kawo miki.
Ai kuwa Allah ya taimake ka da ka yi tunanin ka kawo min wayata har gida. Wallahi da baka kawo min wayata ba, na rantse da Allah ni kadai na san bala'in da masifar da nake shirya maka. Kai ba kai kadai ba, hatta wanda ya dangance ka wallahi sai ya shiga cikinta. Kana ji ko?
Wannan magana da yake duk hasashe ne, don duk unguwan nan ba wanda ya isa ya kama mu. Mu nan da yake gani.
Au, hasashe nake yi?
Yake gani.
To da baka kawo wayar ba da kaga hasashe.
Hasashe ne wannan. Wata magana da nake so in gaya miki da na daɗe abin yana cikin raina.
Ni?
Ke ɗin
Ɗan kaka. Kun Allah.
Ɗan kaka. Ɗan kaka.
Ba na son takura.
Kai, takura maka nake yi yanzu? Wai me yake damunka? Kake ta tagumi. Wai me yake damunka?
Babu komai.
Babu komai.
Eh.
Babu komai, amma mutum ya zo ya zauna ya yi tagumi? Eh?
Ai ba na son yawan tambaya.
Ai dole in maka yawan tambaya. Idan ba ni ba, wa zai maka maganin abin da yake sa ka tagumi? Waye zai maka?
Faɗa miki ba shi da wani amfani tun da baki da shi.
Ban da shi. To, ka gaya min duk duniya wanda zai maka maganin abin da yake damunka yanzu haka ke cewa ba ni da shi da zan maka magani, to ina da shi. Ko a ina ake nemo shi, in ka gaya min zan nemo maka.
Wannan ba sabgar ku ce ta tsofaffi ba.
Ɗan kaka, ba za ka gaya min ba kenan? To shi kenan. Idan ta yi wari, to shi kenan, na yadda ba komai. Idan ta yi wari ai zan ji warin.
To na ji.
To ka yi shiru kana ta kallo na, kai magana mana.
Ba dole na yi shiru ba. Wato Firdausi, duk sanda na buɗe idanu na ganni tare da ke, sai in ji wani farin ciki, in ji kuma duk wata damuwa ta fice daga cikin raina.
Ni ma kaina haka nake ji, domin kuwa na tabbata da cewar kai ne farin ciki na, kuma kai ne rayuwata.
Haka kika ji?
Haka ne.
Wato ni ban san yadda zan ji ba duk ranar da na wayi gari a ce wai yau na kasance babu ke a tare da ni. Tare da wani ya mallake ki, ko kuma a ce yau kin kwanta dama. To ina tunanin ni ma ranar ba zan ƙara rayuwa ba a duniya. Na tabbatar cewa wannan ita ce rayuwa rana ta ƙarshe a rayuwata.
Ni ma haka nake ji, domin kuwa na tabbata kai ne kake ɗebe min kewa. A duk lokacin da na buɗe idona ba na tare da kai, to na tabbatar a lokacin rayuwata ta zo ƙarshe.
Dan Allah Firdausi, ki riƙe ni amana.
Insha Allahu za ka same ni mai riƙe alƙawari, kuma sannan ina so ka tabbatar min da cewar magana da kake gaya min ba iya bakinka ba ce, har cikin zuciyarka ce.
Allah Firdausi na.
Ɗan kakana.
Firdausi na.
Ɗan kakana.
Firdausi na.
Ɗan kakana.
Firdausi na. Firdausi. Firdausi. Firdausi.
Kai, ɗan kaka.
Ni fa ba na son a dinga takura mun ina bacci, haba dan Allah. Na cikin mafarki na mai daɗi kin tashi kin tashe ni. Haba. Ni fa ba na son irin wannan gaskiya.
Ɗan kaka, to ji ne kana ta kiran Firdausi, Firdausi. Kana ta kiran Firdausi, ina kuma ka samu Firdausi?
Wannan ai ba abin da ya shafe ki ba ne.
Ba abin da ya shafe ni ba ne.
Yawwa, ba abin da ya shafe ki ba ne. Ni fa kawai a daina mun irin wannan. In dai ina kwance a daina tashi.
Kai, ɗan kaka, waya yanda kake ɗin nan har kake neman wata Firdausi, kake ta magana Firdausi, Firdausi. Shikenan.
Idan ina bacci gaskiya a daina takura.
Yawa. Kai ne kake sallama da Fido? Ce ko dai lafiya?
Eh, lafiya.
Ya aka yi?
Amma na zo wurin ta ne don mu sasanta kanmu.
Sasanta kanmu.
Sakamakon muka fahimci juna kamar manya su shigo magana.
Kai wa kake nema? Kai shashashan ina ne? Yanzu kai duk mata 'yan matan da suke garin nan ka rasa yadda za ka ce za ka zo nema sai 'yata?
To baba, ai manzon Allah ne ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin ne alfahari da ku ranar alkiyama. Kuma baba, na ga sunnar manzon Allah ce, ai bai kamata ka hana ba.
To dakata, bari in gaya ma wani abu. Wannan babin da kake buɗewa yanzu, tun kan a haife ka na gama haddace shi. Saboda haka amma ina son in gargaɗe ka. Manzon Allah da ya ce a hayayyafa, kamar yadda kai ka bullo da wannan babin, ai da haihuwar yuyuyu ai gara ma ba a yi ba. Kuma ina son ka sani cewar idan duk mazan duniyan nan za su ƙare sai kai kaɗai ka rage, to ‘yata ta fi ƙarfinka kuma ba za ta aure ka. Ka san wannan.
Amma baba, a dai duba.
Kai, bari in gaya ma wani abu. Ina son ka ɓace min daga wurin nan tun kafin wani abu ya kasance, ko in ce tun muna ni da kai kawai. Dalili na nan shine cewar kada ka kuskura ka sake in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Idan har haka ya kasance, to duk abin da ya biyo baya sai ka kuka da kanka. Dalili a nan shine ka san fure mai ƙanshi shi ƙudan zuma yake bi. Saboda haka ina umarta da ka kama hanya ka bar ƙofar gidan nan, kuma ba na son ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan da zumar ka zo wajen yarinyar nan. Ka ji abin nake gaya ma? Ka ji abin nake gaya ma? To bi nan. Bi nan. To yanzu ka gan shi haddasa wata hularsa kaman abin nan. To ka zo ka ce me a gidan nan?
Assalamu alaikum.
Lafiya? Lafiya?
Kuma na zo ne in ba ku haƙurin abin da na yi muku. A baya ma rashin sani ne. Dan na yi muku abubuwa ma rashin kyautawa da yawa. Amma ina fatan ku yafe mu. Na tabbatar kun yi da na sanin haihuwata.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu Allah da za ku mai wasu matuƙar farin ciki ne. Matuƙar in kun yafe min laifuffukan da na yi muku.
Kaka, wannan zantuttukan da kake da gaske ne a cikin zuciyarka?
Allah da gaske nake har cikin zuciyata.
Hakika mun yarda da tubar da ya yi. Hakika mun yarda da duk wannan maganganu da kake faɗa saboda ba mamaki Allah ne ya amsa addu'ar mu. Ya nuna mana wannan lokaci.
Allah ya sa wannan magana ta zuciya. Ya zama cewa ita ce hanyar shirya da za ka sake koma cikin wannan hali da ke da Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Ni ma kuma na yafe maka. Allah ya shirya. Allah ya yafe mu gaba ɗaya.
Wato komai aka ce Allah Allah.
To ai dama na daɗe da gaya ma a ci gaba da yi mai addu'a. Ka ga da tun ba yau ɗin nan ba addu'ar muke mai da ba a kawo haka ba. Da ka ga da tun ba yau ɗin nan ba, in dai da ba addu'ar muke mai ba, yanzu ka ga da musamman inda rayuwar tasa take.
Wannan gaskiya ne. Allah da shi da shi.
Amin. Amin. Allah ya shirya mu.
الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وعليكم السلام. Malam Hadi.
Ai na yi matuƙar mamaki, ban ma ɗauka kai ba ne. Giftawa ne na ɗauka wani sha'irin malamin ne yake ta zabga karatu, wai in ɗan leƙa haka sai na ga ashe ɗan kaka ne.
Wallahi ni ne malam, ya za a yi ne? A yanzu rayuwar ce muka zauna muka karatun ta nutsu. In ba ga hakan ba, ya za a yi kai duk irin laifuffukan nan da kai wa jama'a a gari su yafe ka?
Gaskiya ne. Gaskiya na ji daɗi matuƙa sosai da Allah ya shirye ka. Tabbas Allah Ubangiji shi yake shirya bawansa.
Ni dai yanzu neman gafara nake a gurinka sakamakon kekunanku da muka rinka karɓa dai haka muna wulaƙantawa, da kuma yaranka da na zo in dinga dukansu ina karɓar kekuna. A yi min afuwa dai, a roƙan min gafara a gurinsu.
Ba ma su waɗan kaka, hanni na yafe ma, saboda gaskiya ni na yi matuƙar jin daɗi da na ganka a cikin wannan halin. Saboda a tarihin garin nan ma gaba ɗaya ba a taɓa wani ja'irin yaro irin ka ba, amma yau gashi kai ne ka ɗau Kur'ani kake ta rera ƙira'a. Gaskiya na ji daɗin wannan lamarin.
Na gode.
To Allah ya sa ka ɗore a haka, ni dai fatan da zan ma kenan.
Amin.
Yawwa. To bari in gangara, dama na zo nan ne zan je in gaishe da su mama.
To shikenan, a miƙa mana gaisuwa.
Sai insha. Ok, to ba matsala.